Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 29 cikin watan 11, watan Nuwamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce bakin cikin wadata ta rashin Allah. Bakin cikin wadata ta rashin Allah. Inda aka ba mu karatu kuma yana daga Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 9. Zabura Sura 37 daga aya 1 har zuwa 9. Ya ce, kada ku damu saboda mugaye, kada ka yi kyashin masu aikata abin da ba daidai ba. Za su shuɗe kamar busasshiyar ciyawa, za su mutu kamar yadda tsire-tsire suke bushewa. Ka dogara ga Ubangiji, ka aikata nagarta, ka zauna a ƙasar, ka sami lafiya, ka nemi farin cikinka a wurin Ubangiji, zai kuwa biya bukatar. A miƙa kai ga Ubangiji, a kuma dogara gare shi zai kawo taimakawa. Zai sa nagartarku ta haskaka kamar hasken adalci kuma ya haskaka kamar tsakar rana. A natsu a gaban Ubangiji, a yi haƙuri, a jira shi, kada a damu da waɗanda suke da dukiya, ko su da suke yin nasara, daikata mugayen shirye-shiryensu. Kada a yi fushi, kada a yi hasala, kada a damu, gama ba zai yi wa kowa amfanin kome ba. Waɗanda suka dogara ga Ubangiji za su yi zamansu lafiya, a ƙasar amana za a kore mugaye. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu na daga Zabura Sura 37 aya 1. Zabura Sura 37 aya 1. Wannan karatu muna yin sa ne daga fassarar kalmar Turanci. Zabura Sura 37 aya 1 ya ce, kada ku husata saboda azzalumai, kuma kada ku yi hasada ga masu aikata mugunta. Zabura Sura 37 aya 1. Kada ku husata saboda azzalumai, kuma kada ku yi hasada ga masu aikata mugunta. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi nasin nan yana cewa kada a damu saboda mugaye, kada kuma a yi kishin masu aikata abin da ba daidai ba. So da yawa za a ga kaman masu aikata miyagu suna nasara, za a ga kaman masu rayuwa cikin zunubi suna nasara. Irin wannan sai ya sa mutum yana sha'awan bin su, amma ana mana gargaɗi cewa kada mu yadda wannan ya zama tafarkinmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zuciya na bin umarninsa. Amin. Kan jawabinmu ya ce bakin cikin wadata ta rashin Allah. Bakin cikin wadata ta rashin Allah. Kaunataccen Ubangiji, arziki na nan daban-daban. Akwai arziki wanda daga gurin Ubangiji take. Kuma Littafi Mai Tsarki ya ce mana albarkar Ubangiji tana zuwa ba tare da bakin ciki ba. Albarkan Ubangiji takan kasance ba tare da bakin ciki ba. Karin Magana Sura 10 aya 22. Karin Magana Sura 10 aya 22. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta yayin da za mu ji saƙon nan a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ya zama abu mai sauƙi ga kafirai su nuna wadatarsu, wato suna fahariya da wadatarsu ko arzikinsu. Duk da haka, kamar yadda muka gani a cikin ayar tunawa ta yau daga Zabura Sura 37 aya 1, Zabura Sura 37 aya 1, Allah bai ya son ‘ya'yansa Su rinjayu da nasarar na marasa bi. Menene abin nufi a nan? Abin nufi shine Ubangiji Allah, komin kyau abu da yake daga gurin mai zunubi, Ubangiji bai ya so mu yi sha'awan irin waɗannan abubuwan ba. Karatun Littafi Mai Tsarki na yau daga Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 9, Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 9, ya ƙunshi abubuwa masu ban sha'awa waɗanda kafirai ke gani kamar suna jin daɗinsu, ta yadda sai dai idan ‘ya'yan Allah na da tushe mai kyau a cikin kalmar Allah, za a iya yin tunanin cewa ana rasa wani abu ta wurin kasancewar masu ibada. Bayani shine, bisa ga fariya da masu zunubi suke yi da miyagun mallakarsu, sai ka ga waɗanda ainihin ‘ya'yan Allah ne, wanda ba abin da ya shafe su da rashawa da cin hanci. Don haka samuwarsu daidai zufarsu kawai shine abin da suke mora da duk wani alheri da aka yi musu. Sai ka ga irin waɗannan mutane sun fara tunani ko su ma su je su bi masu zunubi su faɗa domin su ma su samu arziki. Irin wannan Ubangiji yana mana gargaɗi mu guje shi. Domin me? Domin kan jawabinmu ya ce bakin cikin wadatan rashin Allah, wato irin wannan arzikin tana da nata bakin cikin. Yanke shawara kiyaye rayuwa ta ibada ita ce mafi kyawun shawara da mutum zai iya yankewa. Wato duk wanda ya ƙudura za a karɓi Yesu Kiristi, an yi ƙuduri mai kyau, an yanke shawara mai kyau. Allah yana yin la'akari da takasansar kaunatacce wajen yin nufinsa, kuma ba da daɗewa ba zai sanar da muguwar duniya cewa masu takasansa suna bin nufinsa su ne suke da gaskiya, amma su kuma mugayen su ne suke cikin kuskure. Abin nufi shine da suke da gaskiya su ne a ƙarshe za su yi nasara. Kaunataccen Ubangiji, mai zabura ya kwatanta ƙarshen miyagu a cikin Zabura Sura 73 daga 16 zuwa 18. Zabura Sura 73 daga 16 zuwa 18, mu karanta shi domin shi mai zabura ya kwatanta ƙarshen miyagu. Lokacin da na yi tunanin sanin wannan ya yi mini zafi, har sai da na shiga haikalin Allah, sai na fahimci ƙarshensu. Hakika ka sa su a wurare masu santsi, ka jefar da su cikin halaka. Wato wannan shine furcin da mai zabura ya yi, ya ce bayan ya yi tunani akan abubuwa da ke faruwa, sai ya samu fahimta. A ina ne ya samu fahimtar? Ya ce da na shiga haikalin Allah. Ashe zuwa majamiyar Ubangiji, zuwa haikalin Ubangiji yana ba da fahimi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Ba sai an zama masu rashawa ba don kawai duniya ta ce kowa yana rashawa. Wato abin nufi shine idan ka tambaye mutum me yasa ake cin hanci da rashawa, me yasa irin waɗannan suke yin abin, sai su ce maka ai haka ne kowa yana yi. Kaunataccen Ubangiji, gaskiyar ita ce kamar yadda Allah ya yi a zamanin Iliya, idan muka dubi Sarakuna ta Fari Sura 19, 14 da 18, Sarakuna ta Fari Sura 19, 14 da kuma 18. Ya kuma tanade ‘ya'yansa da ba za a iya misaltawa ba, waɗanda suke yi niyyar bin Ubangiji har ƙarshe, har ma a yau. Abin nufi a nan shine Iliya ya ɗauka kamar shi kaɗai ne tsarkakakken Ubangiji. Amma lokacin da yana nasa kuka ga Ubangiji, sai Ubangiji ya nuna masa cewa akwai keɓaɓɓu da ya keɓe a gefe domin ɗaukaka sunansa, wanda shi annabi Iliya da kansa bai sani ba. Abin nufi shine, za mu ga kamar muna nan kewaye da masu miyagun abubuwa, masu zunubi. Amma gaskiyar ita ce, idan muka mai da hankali muna dubawa hankali, za mu ga kuma akwai adilai masu ibada, masu bi da yawa suna nan kewaye da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. An ba da labarin wasu sojoji biyu Kristoci da suka afka wurin taron Kristoci a lokacin da ake mulkin ta'addanci a tarayya na tsohuwar Soviet Union. Waɗannan sojoji sun yi barazanar kashe duk wanda ya furta Yesu a matsayin Ubangiji, kuma sun yi alkawalin yantar da waɗanda za su canja ra'ayinsu, wato waɗanda za su yi ridda su ki Yesu. Abin bakin ciki, yawancin waɗannan Kristoci sun ki Yesu, sun yi ridda. Sa'ad da masu sujadan nan da aka sake su, wato waɗanda suka yi riddan, za su fita daga cikin taron, sai sojojin suka bayyana ainihin cewa su da kuma niyyarsu, wato ainihin ko su ne waye ne, su Krista ne, kuma niyyarsu shine suna so su ga cikin masu bin nan su wane ne munafukai. Kuma hakan ya bayyanu, sun gani. Wato mutane sun tsorota, sun ce tun daga sojoji, sojojin sun ce za su kashe su idan ba su ki Yesu ba. Nan take da yawa a cikinsu suka ki Yesu. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya ɗauke mana irin wannan, ya kuma ba mu zuciyar da ko da cikin wani hali ne mu zama mu na Yesu ne har abada. A yau rashin tsoron Allah ya zama ruwan dare, abin yayi gama gari, domin ana ganin ana samun riba. Duk da haka, wannan ba gaskiya ba ne, musamman idan muka yi la'akari da ƙarshen mutanen nan da suke irin rayuwa, wato ta zunubi, ta rashawa, cin hanci da sauransu. Ya kaunatattuna, bari mu ci gaba da bin tafarkin Ubangiji. Domin Matta Sura 10 aya 22 ya ce, duk wanda ya jimre har ƙarshe zai sami ceto. Kaunataccen Ubangiji, bari a dawama har ƙarshe, kuma a karɓi rawanin adalci a ƙarshe. Timotawus ta biyu Sura 4 aya 8. Timotawus ta biyu Sura 4 aya 8 ya ce, daga yanzu an tanadar mani da kambin adalci wanda Ubangiji mai shari'a mai adalai zai bani a wannan rana, ba ga ni kaɗai ba, amma ga dukkan waɗanda suke ƙaunar bayaninsa. A cikin sunan Yesu mai girma, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu, addu'a ce aka ba mu. Bakin addu'a na cewa, Uba, ina roƙonka ka taimake ni in ci gaba da riƙe kalmar ceto, in rayu ta haka har zuwa ƙarshe. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in ci gaba da riƙe kalmar ceto, in rayu ta haka har zuwa ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga littafin Daniel, za mu fara daga Sura 1 har zuwa 6. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga littafin Daniel daga Sura 1 har zuwa Sura 6. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu sako akan bakin cikin wadata ta rashin Allah. Bari Ubangiji ya kiyaye mu, ya raba mu da irin wadatar duniya ko arzikin duniya, ya ba mu irin nasa wadata wanda take kawo albarka ba tare da bakin ciki ba. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta batun bita na Ruhu Mai Tsarki wanda yake zuwa a wannan ƙarshen shekara, wato watan 12, daga 6 zuwa 10 na watan 12, watan Disamba. Mu tabbatar cewa mun yi kallo ko ta wurin na'ura ko kuma mu hallaru a can dandalin Fansa, wato wanda yake tsakanin titin Iko da Ibadan, kilomita 46 a Mowe. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin hallara a cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassarar. Wassalam.